ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، تعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله الذي أعز الإسلام بالهجرة وجعل ذكراها عزة وعبرة. سبحان من نصر عبده ورسوله وأنزل عليه سكينته وأيده بجنود لم يروها. وصلى الله على سيدنا محمد قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وعلى آله وصحبه الذين هاجروا معه ونصروه وعزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أحبابنا في الله، شيوخنا الفخام، أصحاب الفضيلة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الملائكة، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, ya raya mu, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, a wannan yammaci mai albarka, a wannan zawiya mai albarka wacce take ita ce Ummu Zawaya. Idan Kano ta zama Asimatul Faida, to lallai ko wannan zawiya ta zama Asimatul Asimatul Faida, domin duka wata faida da ta tabbata a Kano kuma take yaɗuwa, to daga nan ake cirarta. Shuyukil arba ɗin nan duka nan ba sa rabuwa da wannan waje mai albarka. Da dukkan wani bako da ya taho daga Kaula zuwa daga Morocco, to sai ya zo nan gurin. A nan ne za a zo a shayar da mu madara ta faida Tijjaniya Ibrahimiyya. Muna godiya ga Allah. Dama masu kima suna cewa ma kana lillahi dama wattasala, wa ma kana li ghairi llahi inqata wa fasala. Duk abin da ya zama na an kudurta shi domin Allah, to shikenan zai tabbata ya dore ba yankewa. Babu shakka ba zan taɓa manta da ainihin wanda ya assasa wannan zawiya, almarhum Alhaji Abdulrahman Uba Ringim, Allah ya jaddada masa rahama, inda wannan kyakkyawan niyyarsa tana nan bata gushe ba, inda sai dai ta dore ta ci gaba, domin ga 'ya'yansa Dokta Alhaji Kabiru da Dokta Baba duka, da kuma babban jami'i na wannan zawiya, As-Salafu Salih, Alhaji Ashek Iliyasu, wato ainihin gashi yana jan wannan ragama da manya-manyan muƙaddamai shehunai da ainihin suke jajirtattu a wannan zawiya. Ga ta tana nan tana tafiya, an cika ta wajen karanta ainihin zikiri da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari da sauran karatuttuka baki ɗaya. To Allah ya saka musu da alheri. Duka waɗanda suke zuwa wannan zawiya, waɗanda suka gabata, muna tawassuli da su, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya saka musu da alheri. Mu da muke kan hanya, Allah ya ba mu cikawa da imani. Jahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka ce ayi magana da shi akan hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato fitowarsa daga Makka zuwa Madina. Abubuwa da dama wato sun tabbata, ya zama kamar dole kafin ma a samu izini na tafiya hijira din, ya zama kamar lalle ma a yi hijiran, saboda duka wani tallafi da shugaba sallallahu alaihi wasallam zai samu sai da ya rasa shi a Makka. An uzura masa daban-daban. Farko Shi kansa wannan addini, addini ne wanda yake ba a garin Makka kawai zai tsaya ba. Addinin Musulunci addini ne alami wanda yake gamamme ne gaba ɗaya, sai ya gama duniya baki ɗaya. Inna dina inda Allahil Islam. Kuma shi ma wanda aka aiko shi da shi, shi ma alami ne, shi ma manzo ne na duk duniya baki ɗaya. Don haka ba yadda za a yi kiran ya taƙaita iya Makka kawai. Ko ba jima ko ba daɗe sai an fito, sai an yaɗa wannan kira a ƙasashe daban-daban, sai ya game, sai ya zama gama gari. To tunda addinin haka yake, kuma shi ma manzon haka yake gamamme ne, wannan ya jawo sai an fita. Domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A can kuma ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa naziran, ba iya Makka kawai ba. Yau kuma ya ce ya gaya mutane inni rasulullahi ilaikum jami'an. To tunda ko haka ne, wannan yana daga cikin sila da dalili na fitowar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sila ta biyu, akwai rasa ainihin amminsa Abi Talib, wato wanda yake kare shi, yake taimakonsa da dukkan ainihin ƙarfinsa, to shi ma ya rasu. Haka akwai silar ainihin matarsa Nana Khadija radiyallahu anha, ita ma tana ba da gudunmuwa, tana ɗebe masa haso a Makka, da duk abin da ya taso masa tana tallafa masa. Hasali ma lokacin da aka ɗaura mata aure da shugaba sallallahu alaihi wasallam, a nan take ta ce ta ba shi duk abin da ta mallaka, ta mallaka masa duk abin da ta mallaka. To wannan irin gudunmuwa da sauransu, shugaba ya rasa wannan. Aka zo kuma ga ainihin kafurai, mushrikai da suka sako shi gaba saboda ganin lamarinsa ya fara karɓuwa, ya fara yaɗuwa, ya fara bunƙasa. Ta safe daban, ta dare daban, ta koyaushe daban. An takura masa, an da shi da ma da ainihin magoya bayansa, mabiyansa, dukkaninsu a cikin takura suke a Makka da tsangwama kala-kala, wanda dole ce zai sa kawai su jure wa wannan abin. To suna cikin jure masa ɗin, dole ya sa har suka yi gangan ko suka zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, sun zo suna neman, suna kawo kuka zuwa gare su dangane da abin da suke gamuwa da shi akan dangane da mushrikai akan addinin nan da suka karɓa a gurinsa. Komai an daina yi da su, sai tsangwama, sai zage-zage, sai abubuwa, da kuma neman izinin su yi hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga, ai na ga garin da za ku ma ƙaura, gari ne gashi nan ma'abociyar kanwa-kanwa, kuma gari ne na dibinai. An nuna mun garin. Ba kwana ba wasu 'yan kwanaki kaɗan ba, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai fito yana murmushi, yana fara'a, yana cewa to an bani labari an yi izini kuma ga garin hijirar ku shi ta ce Yasriba, shine Madina. Saboda haka man yuridul khuruj minkum falyakhruj. Daga yanzu duk wanda yake son ya fita ya tafi ƙaura, to ƙofa a buɗe take, ya zo ya tafi. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ta fitowa, suna ta tafiya a salan sirran a ta'i, suna tafiya sirri sirri, a ɓoye a ɓoye, wato ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku haka, kowa ya ɓoye tafiya sai tafi, ya zare jikin sai tafi. Haka aka yi ta yi, babu wanda ya fita garin Makka a bayyane sai na Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Shi kam da zai fita sai da ya zo tsakiyar Makka ɗin gaban kafiran ya ce to ina shaida muku ga Umaru zai fita a zuwa hijira. A ina mai son matansa su zama gwagware ko kuma 'ya'yansa su zama marayu, to ya biyo bayana. Ni kam na yi azama, na yi shiri zan fita, amma duk mai son ya mai da matansa gwagware, 'ya'yansa marayu, to bismillah, ai ba wanda ya motsa.
Ai sun san shi, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta addu'a Allah ya shigo da shi cikin musuluncin dan musulunci ya ɗaukaka. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a zai ce, "Allahumma ahdi ihdal umarayn." Allah ka shiryatan mana da ɗayan Umar guda biyu. Akwai Umar ibn al-Khattab shine namu, akwai Amr ibn al-Hakam shine Abu Jahal. Imani ya taho, Allah ya amsa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya faɗa kan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ya karɓi musulunci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar da ya karɓa shine mutimul 40, shine wanda ya cika mutum 40 waɗanda suka karɓi musulunci a ranar. Bayan sa mutum 39 sun karɓa, Sayyidina Umar shine na 40. Yana karɓa ko ba yi wata wata ba haka, ainihin lokacin kiran sallah ya zo, Bilal ya ɗauki kurtu ya shiga ɗaki ya sa bakinsa a ciki zai kiran sallah. Umar ya ce, "Ya Rasulallah, alasna alal haqqi in huyina aw mitna? Shin wai ba akan gaskiya muke ba in mun rayu ko an kashe mu?" Manzo Allah ya ce, "Akan gaskiya muke." Ya ce, "To kuma balu hazihil ikhfa, me amfanin wannan ɓoye kiran sallah? Allah a ɓoye shi?" Ainihin take jawo Bilal ya karɓe kurtun ya fasa shi, ya ce, "Fito ka buɗe muryarka, ka rangwada mana kiran sallah a tsakiyar Makka. Babu wannan Habalu, babu Latan, babu Uzza, sai Allah tabaraka ta'ala." Shine wanda musulunci ya samu ɗaukaka. To shine kaɗai ya tafi hijira a bayyane, sai ƙaninsa Zaidu bin al-Khattab tare suka tafi. To wannan da mutane suka yi ta tafiya, sai ya jawo ainihin kafirai suka ga za a zaizaye Makka ɗin, duk ana ta bin Annabi, ana ta bin Annabi. Suka ce, "To wannan mutumin fa a yi taro na gaggawa saboda mu samu bakin zaren a kawo ƙarshen wannan al'amari, mu ga bayansa." Nan take suka taru a Darun Nadwa, guri ne na shawara, wuri ne na shawara, gidan Qusayyu bin Kilab, shi ya gina gidan. Suka taru gaba ɗaya, aka aika ƙabilu daban-daban, aka ɗauko kowace ƙabila mutum ɗaya ya wakilci sauran. Aka haɗu suka shiga, za su shiga mitin da tattauna yadda za a yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam a kawo ƙarshen lamarinsa. Sai ga Iblis shi ma ya kawo kansa domin ba da gudunmawa akan wannan sha'ani da za a yi. Yana zuwa, a wani kauli aka ce yana dogara sanda, ya zo ya tsaya bakin ƙofa. Kuma su a nasu tunanin ba sa son wani ma ya raɓi wannan ƙofar in ba ya su ya su ba, ba sa so, don kada wani Banu Hashim ko Banu Abdulmanafin ya ainihin tsinkayi ma me ake so a yi, ya kai tsegumin abin da ake yi. To sai ga shekun min Najadi, aka ce, "Mani sheikh, kai wane ne?" Sai ce, "Ai shekun min Najadi, ai ni dattijo ne tsoho daga Najadu nake. Da na ji irin tattaunawa, irin zaman da za ku yi da tattaunawa da za ku yi akan wannan mutumin a kawo ƙarshensa, sai na ce to barin halarto in zo ni ma in saurari abin da kuke za ku faɗa ko za a ba da nawa gudunmuwa. Amma idan kuna so in zauna," in ji shaidan kenan, "to sai in zauna tare da ku, amma in kuna son in tafi, to sai in tafi." To sai suka yi shawara nan take, sai suka ce, "Ai ya ce shekun min Najadi, bai ce shekun min Makka ba. Tsoho ne daga Najadu, ba daga Makka ba. Da daga Makka ne sai mu ce ba mu yarda da shi ba, tunda ba mu san shi ba. Amma tunda daga Najadu ne, a ƙyale shi a ci gaba da tattaunawa tare da shi." Sai suka ce, "Ai shikenan, ya zauna." Aka fara muhawara, sai aka samu wani buhutari, sai ya daga hannu ya ce shi nasa ra'ayin yadda za a yi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kama shi a ɗaure shi. Idan an ɗaure shi, a ɗauke shi a jefa cikin ɗaki a kulle, a bar windo guda ɗaya inda za a riƙa jefa masa abincinsa da abin shansa. Wa natarabbasu bihi raibal manun, mu je mu saurari halakarsa kamar yadda sauran mawaƙa suka halaka gabaninsa, kamar Zuhairu da Nabiga. In aka yi haka, kaga shi kenan.
Sai shaidan ya yi ƙara ce kai, wannan ra'ayi bai yi ba da sake. Ya ce ba kwa tunani idan kun sa cikin ɗaki an kulle shi, to wannan barin gaya muku, in an sa ma cikin ɗaki an kulle shi, to labarinsa sai ya fita min wara'i ba ta bayan ƙofa za a ji labarinsa. Kuma idan labarinsa ya iso, masoyan nan nasa kamar za su mutu a kansa, to sai sun zo sun fitar da shi sun fatattake ku. A ce wai yana raye yana cikin ɗaki, a bai ba. To sai wani Hisham shi kuma ya ce to shi nasa ga nasa shawarar. Shawararsa shine a ɗauki shugaba sallallahu alaihi wasallam akan raƙumi a tafi da shi can daji, a je a jefar da shi, yadda abubuwan da yake faɗa duk ba za su cutar da mutanen Makka ba, inda suna ganin wai Alƙur'anin da isar da shi duk cutarwa ne, ba za mu ji ma wannan maganganun ballantana su ɓata mana rai, ya je can ya halaka mu huta da shi. Nan ma shi ɗan yi ƙara ya ce ba zai yiwu ba, wannan shawara ma ba ta yi ba. Ai idan kuka bar shi ya tafi can, ba ku ga yana da kyawun magana ba ne? Ga halawatu mantiqihi, kyakkyawan daɗin maganarsa, ga galabati ala rijali ala qulubir rijal, ga samun rinjaye akan zukatan mutane, nan da nan zai samu jama'a. Ai sai su yi ƙarfi su zo kuma su fi ƙarfin mu, ba san kuma hakan za a yi ba. Wannan ma shawara bata shiga ba. Sai Abu Jahal la'anatullahi alaihi sai ya ce to ni ina ganin kuna ta tattaunawa, amma har yanzu ba ku zo gabar da ainihin ya kamata a tsaya a kanta ba. Har yanzu akwai wani ra'ayi ba ku zo kansa ba, wanda yake shine ra'ayina. Me ra'ayinka, Abu Jahal? Ya ce shi ra'ayinsa a samo matasa daga kowace kabila, a samu mutum ɗaya a cikin kabilun Laraba da Quraysh gaba ɗaya, samu ko ina a ɗauki fatan shaban jaladan maji ƙarfi, a ba shi takobi, a ba su umarni duka ɗaya su yi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kashe shi. Don aka kashe shi, shi kenan magana ta ƙare. Banu Abdulmanafin ba za su iya tunkarar ƙabilun Laraba gaba ɗaya ba su ce za su ɗauki ramuwar gayya, an fi ƙarfinsu, tunda nan an ɗauko ɗaya, nan an ɗauko ɗaya, nan an ɗauko. Iblis ya ce hazar ra'ayi huwa, to wannan ra'ayi shine magana. Yanzu aka zo da magana yawa, alƙawlu ma qala hadha fata, magana shine abinda wannan matashi ya faɗa, shine abinda za a yi. Saboda haka sai suka tashi daga wannan mitin din akan wannan shawara ita za a yi. Kawai za a je a yi kwanton ɓauna, a jira shi a gida, yana fitowa shikenan a gama da shi, kowanne da makaminsa da. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Me zai faru? Shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibrilu Allah ya ce ya gaya masa duk abin da yake akwai. Sai ya same shi yake gaya masa ga irin kutun gwila da aka kulla maka, kaji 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 kaji. Saboda haka a yau.